Littafin Aƙidarmu kashi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. iPhone 11 sai tarkacen turaruka da mayuka da kayan sawa English wear. Rungume shi ta yi ta fara kissing ɗinsa. Ai kuwa ya ture kayan yana hawa kanta, suka faɗa kan gado, aka shiga abin da aka saba, wato tsotson gindi da shan bura. Haka ya dinga shan ruwan gindinta har bacci ya kwashe su. Wannan kenan. Ƙarfe 3:25 ya bar ƙaton plate ɗin ransa a mugun baƙin, ya koma ofis ɗinsa yana sake-sake a zuciyarsa. Wannan kenan. A can ɗin ma zaune ya kwana, cinyar zuciyarsa na tafarfasa. A babban hall ɗin makarantar Gwagwalada, Dr. Mas'ud ya kalli ɗaliban wanda ke shirin graduate na nan da sati 2 masu zuwa. Ya fara magana: "Da farko muna muku fatan alkhairi da nasara da ci gaba da wannan kammala karatun naku. Sai na biyu, kamar yadda muka kasance ɗaliban da suka yi karatu a kan ilimin Islami, wato Islamic study, muna muku fatan amfani da abin da kuka karanta kamar yadda ɗaukacin suka samu nasara mai kyau. Kuke son ku koyi da manyan magunguna na Musulunci daga farko har zuwa yanzu. Sannan a ƙasarmu muke son koyi da manyan malamai fitattu kamar su Sheikh Sufyan Ali, Sheikh Alhassan Sani, Sheikh Talib Muhammad. A ƙarshe sai shahararren malami na babbar aƙidarmu da ya shahara a wannan gari da tamu ta Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya, wato Sheikh Abdullahi Mai Nasara." Na ɗalibai suka shiga tafi suna "Allah ya masa rahama." Kusan 10 minutes suna hayaniya kafin ya dakatar da su ya ce, "Sheikh Abdullah Mai Nasara mutum ne wanda ya bar tarihi na har abada. A ƙarshe ma ya yi aiki tuƙuru wajen kafa wannan ƙasa ta har Musulunci. Gidajen jaridu da yawa sun saka tarihinsa a kan shafuka na manyan magabata, kamar yadda ɗaukacin ya rubuta project akan tarihinsa. Wannan kenan. Ya kasance mutum haziƙi, jarumi akan komai, musamman akan maƙiya aƙidarmu. Jibi ne gwamnatin tarayya ta shirya taron lecture book ɗin sa a babban gidan tarihin Abuja, inda za a shigar da tarihinsa a kundin gidan tarihi na Arewa House da ke nan Kaduna. Hakan ya samu kai alfarma a bamu katin gayyata domin zuwa taron wannan babban jarumi kuma haziƙi na aƙidarmu. Allah ya masa rahama. Sannan in ta zo, oh sorry, sannan muna so za mu gabatar da wata babban ƙayatarwa zuwa ga zuri'arsa, ‘ya'ya da jikoki." Duk ɗaliban suka ansa da "Hakan ya yi, malam. A faɗa mana ko me za mu bayar." Murmushi ya ce, "Wannan sai an jima bayan mun gama meeting na department. Malama Sumayya za ta zo ta sanar muku abin da muka yanke." Da haka ya yi addu'a aka watse. Wannan kenan. Baba na falonsa ya shagala wajen kallon labarai da ATF ke nunawa, inda suka fara gabatar da bayanin taron da za a yi daga Abuja har Kaduna na girmamawa marigayin malamin, wato Sheikh Abdullahi Mai Nasara, wanda sananne ne gun kowa har gun wanda ba 'yan ƙasarsa ba. Hakan ya sa Baba shi ma ya ɗauki wayarsa ya jefa kira, aka ɗaga, ya ce, "Kwamitin ta yi maganar zuwa taron ne?" Aka ansa, "I, ai dole ne." Duk da wai taron ma ya zo da tsaro domin gwamnati ce sai ta zauna da Iyalan marigayin kafin ta yanke hukuncin. Ma kamar lokacin taron, ka san gwamnati na son ganin duk zuriyarsa gurin taron, saboda akwai karramawar sirri don da gwamnati ta ware musu. Duk yawancin yaransa da jikokinsa duk masu arziki ne, daga matan har mazan, sannan yana da jikoki da yawa ƙarshen waje, shi yasa ake tunanin gwamnati za ta ɗaga taron zuwa ƙarshen sati domin tabbatar da duk zuriyarsa sun taru a wajen. Ajiyar zuciya Baba ya ce, "Haka ne, Allah ya kai mu. Ni ma gobe zan shigo masallaci in ji yadda tafiyar za ta kasance, domin ba na so tsallake komai na tafiyar." "Okay," ya ce, "Allah ya kai mu." Suka yi sallama. Baba ya faɗa tunani yana yadda Sheikh Abdullahi Mai Nasara ya shahara kan aƙidarsa, shi ma haka yake burin tsayawa kansa. Duk da shi gashi Mimi tana son ɓata masa tarihinsa da na aƙidarsa, amma ba zan taɓa bari haka ya kasance ba, domin koyi da manyan malamai kamar wannan da wasu da masu fuskancin matsala da damuwa da iyalansa, ba kamar yadda kuka sani yanzu ba ke fuskanta da Mimi. Wannan kenan. Hankali take juyawa tana hamma. Ta gan shi zaune yana kallon ta kamar cikin mafarki. Ta yamutse fuska, idanunta na kallonsa. A hankali ta yaye mayafin tana saukowa ƙaramin gadon inci 12. Ta je kan kujera da yake zaune, a hankali ta zame hannunsa ta zauna cinyarsa, tana ɗaura hannunta kan wuyarsa tana kallonsa. Ajiyar zuciya yayi yana sunkuyar da kai ya furta, "You need rest, you know." Ɓata fuska ta yi kafin cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Wani rest zan yi bayan zuciyata na zaune?" Kallonta ya yi ya riƙo fuskanta tana kallonsa ta furta, "Ka taɓa ganin gangar jikin da take bacci zuciyarta ba ta bacci?" Lumshe idanuwansa ya yi yana shigar da yawunsa cikin nata ya furta, "Baby, soyayyarki ce ke bani ƙwarin gwiwa da nake rayuwa a yanzu." Ɗora kanta ta yi kan cikinsa tana ta lumshe idanuwa ta furta, "Na san damuwarka, and ko bola kake son mu rayu, I will the most happy woman in this world because it's you my world." Ɗago ta yayi yana kallon ta. Ba kaɗan ba yadda take nuna masa so da kulawa ke ƙara mata daraja a idanunsa kullum, musamman yadda ba ta gajiya da bayyana masa matsayinsa a zuciyarta da rayuwarta, domin ya sani ya yi 'yan mata da yawa wanda ba wai ba su son sa ba, a'a, sosai ma suke nuna masa soyayya, sai dai su nasu haɗe da kwaɗayin martabar danginsa da kuma shi kansa su yi ta bibiyar 'yan uwansa. Hakan ya sa lokacin in dai yana tare da yarinya sai yana cin gindinta, inda a ƙarshe ya fara wulaƙanta ta bayan ya gama saɓa mata da cin bura. In ta je gun wasu mazan kuma ya mata koran kare, ya ce ba zai auri mara kamun kai ba. Ita ma kallon na sake ɗaga mata hankali. "You," ta furta, "you the best." Murmushi ta masa tana miƙewa da ƙyar, jin maranta ya ƙulle. Ya yi maza ya riƙe ta yana tambayar ta. Ta yi murmushi ya ɗauke ta ya kwanta, shi ma ya koma ya rungume ta, suka koma baccinsu. Wannan kenan. Dadi ne ya kalli Mama da Taimur da Najim ya ce, "Ke Zulai, ya kamata ki yi wa 'yar uwarki magana, ku san yadda za ku tsara taron nan ta ɓangaren ku mata, domin zuwa yanzu Ya kamata ku nuna mata abin da ya wuce ko sabida yara. Nan nan mijinta ke faɗa min dawo da Mimi jinyar bayanta. Ya ce min tun matsalar da ta samu lokacin twins har yanzu tana fama da bayan. Shiru tun da ya fara magana bata ce komai ba har ya gama ya ce, "Ni gobe zan shiga Abuja maganar Najib, so za mu tsaya gaba ɗaya mu ji." "Ok kawai," ta ce. Suka je cin abinci because Sumi na sama. Da safe bata da lecture, ya sa ta sha wanka da doguwar riga ta atamfa. Shi ma sanye da dark blue na shadda gezina daidai jikinsa, ɗinkin zama ta zauna. Sun sha kyau ita cikinta da ya ɗan fara nunawa yanzu kaɗan. Ya riƙo hannunta suka fito. Da mamaki mota ce sabuwa dal, BMW 922. Kallonsa ta yi da alamar tambaya. Ya miƙa mata key. Ta kalli key ɗin, bai ce ƙala ba. Ya riƙo hannunta har gaban mota ya kai ta bayan motar. Tana kallon plaque ɗin da number, sannan da sunansu da aka haɗa, Hayat. Wani irin hawaye ne ya zo mata, ta kasa haɗiye shi. Ta yi maza ta rungume shi ta sakar wajen. Shi ma ƙanƙame ta yayi ya fara kuka. Ta furta, "Baby, is too much, ka bari haka please." Ɗago ta yayi yana kallon ta ya furta, "Ni kaɗai ne belong to you, bare abin da na mallaka." Ƙara rungume shi ta yi. Dama ta koyi tuƙi a Iran a school, don haka ya shiga gefe ta tada ta shiga ta tayar masa ta tayar. Sam rayuwarsu suke yi ba shakkar kowa, sai dai shi Hayat kamar da gayya yake laftin yanzu. Wannan kenan. Ajiyar zuciya ya kashe wayarsa yana huci kafin ya ci gaba da ayyukansa na ofis. Wannan kenan. Dare suka dawo gida, sun sha yawo. Ko da suka dawo wanka kawai suka yi. Ya sha musu coffee suka sha, ta sha drop ɗinta suka kwanta. Shi dai shi cikin dare ya fara yana ta ayyuka a nasa system ɗin. Ganin ta fara motsi ya yi maza ya kulle ya koma ya rungume ta. Ya saki ajiyar zuciya yana ƙara shiga jikinta. Wannan kenan. Har airport ta kai shi a karon farko, sannan ya riƙo hannunta suna kallon juna ya furta, "Take care of," yana shafa maranta. Lumshe idanuwa ta yi ta ƙara kallon sa. Suka runguma. Daɗe kafin ya mata peck a goshi ya wuce bai juyo ba. Tana ta hawaye har ya ɓace kanta ta juyo ta fita airport ɗin. Tana tuƙi tana hawaye har ta kai barrack. Tana parking, shi ma Taimur yana parking. A hankali ta fito ta ƙarasa ta gaishe shi. Duk ta ɗan hargitse kanta da mota. Me zai faɗawa iyayensa? Duk Hayat ya ce mata kada ta damu, ba ma za su taɓa tambayar ta ba. Murmushi ya yi ganin ya gane halin da take ciki ya furta, "Gobe an ce kuna da test ko?" "Eh," ta ce. Ya ce, "After test ɗin Mary za ta raka ki ku ɗan yi practice a labor room ɗin su, okay?" Ta ce, "Thanks." Ya yi murmushi ya wuce. Ita ma ta shiga nata gurin cike da tambayoyi na yadda Taimur ke yi mata gane ina na ta dosa ba. Basar ta ci gaba da ayyukanta na gida. Wannan kenan. AIT ta sanar da taron zuwa sabon sati mai kamawa domin tana so gaba ɗaya zuri'ar Sheikh Abdullahi Mai Nasara su zo. Don haka a gari ma an fara sayar da pass na shiga taron. Mutane Na rububin saya, musamman ɗalibai da dukkan ɓangaren na Najeriya, har ma da wasu ƙasashen ƙetare kamar Kamaru, Nijar, Ghana. Baba ma ya saya pass, har ya saya wa su Goggo da Dada da Mami, duk suka je. Wannan kenan. Kallon Abu Nur Najwa ta yi ta ce, "Ni fa ina son zuwa taron ko don na ga waɗannan yayyun Zainab da suka riƙa cin mutuncin mu." Ajiyar zuciya Abu Alham ya ce, "Ni kaina ina son zuwa domin ganin iya inda suka tsaya da ƙiyayyarsu zuwa yanzu. Ga dai Hayat ya girma, duk ba su taɓa neman ganinsa ba. Kai, mugaye ne, mugayen mutane ne." Nan suka nuna ƙiyayyarsu irin wacce suke nuna wa mutum ne. Hayat ne Hayat ke gani daga wasu yanzu. Nur ne da Amal da Mustapha yaron Najma suka shigo. Mustapha ya ce, "Mu ma gaskiya muna son zuwa." Abu Nur ya ce, "Duk ku shirya a je, dukkanmu za mu je." Najwa ta ce, "Ina ma da a karon farko Hayat zai yarda mu da kanmu mu gabatar da shi ga dangin Zainab, duk da na tabbata duk sun san shi, saboda bana manta lokacin rasuwar da ɗawainiyarsu sun zo gun Yasmin, amma Hayat ya ƙi yarda ya gansu, sai dai wata ƙanwar Zainab, Zulai, da ta biyo Hayat yana gidanta a ranar, sabida a lokacin bana mantawa har Yasmin da yawansu sun daina alaƙar komai da ita, ganin yadda Yasmin ta yaudare su tana goyon bayan Zainab da Muktar. Kuma mu mun taɓa haɗuwa a California da ita Zulai, a lokacin Hayat da Yasmin suna Germany hutu. Ita Zulai tana auren wani babban soja ne wanda har ya taɓa riƙe muƙamin Chief of Army, a yanzu ya yi ritaya. Wannan kenan. Kallonta Abu Nawal ya ce, "Gaba ɗaya zuri'armu suka fara kafa tarihin ƙiyayya a zuciyar Hayat, shi yasa tun farko wayonsa shi ma ya ginu a kan ƙiyayyar, duk Yasmin ce ta raine shi." Ajiyar zuciya Abu Nur ya yi ya ce, "Gaskiya ne, shi yasa nake ragawa Yasmin sosai, saboda ta ƙaunaci Muktar, wanda ta sadaukar da rayuwarta da aurenta da yaranta wajen cika alƙawarin yayarta na rainon Hayat, duk da ita ma mijinta ɗan aƙidar Izala ne, amma bai duba bambancin aƙida ba, ya bar ta tana zumunci da 'yar uwarta." Haka suka ci gaba da tattaunawa. A ƙarshe suka yanke hukuncin za su je taron domin taro ne da kowa zai iya zuwa, ba lallai 'yan aƙidar Izala ba, ko hakan zai sa su je taron na karramawa surukin Muktar, wato Chef Abdullahi Mai Nasara. Kallon mama wannan kenan. Kallon mama Taimur ya ce, "Please mama, kada ki damu, zan je. Uncle Habib ya yi abin da zai yi fikira ce, ba zan aura ba because ni ba yaro ba ne da za su tasa ni gaba in auri wacce ba na so." Ajiyar zuciya mama ta ita ce, "Na ji to, amma please in aka haɗu ka bi kowa a rabu lafiya, ba na son ƙananun maganganu. Kada kaga da yawa rabona da su tun lokacin bikin Siyama. Ina ji ina gani ban je bikin Faisal ba sabida maganar ka Fikira. Please ka kiyaye, mu je lafiya mu dawo lafiya. Ok," ya ce yana tashi ya bar gurin. Ta bi shi da kallo kamar talabijin. Ɗan zamani kenan. A babban ofis ɗin ministan kuɗi, wato Habib Abdullah Mai Nasara, cike suke shi da wani. Ya kalli ministan ya ce, "Yaya, da yiwuwa Yasmin ta zo, ko da waye zai mata magana? Kana sane ita ma kamar Ba ta son alaƙar da tun bayan rasuwar Zainab da mijinta Yasmin, ko bukukuwan yaranmu ba ta zuwa, kuma ta sani. Ajiyar zuciya wani ya ce, "Wannan wani kundu ne na Baba gwamnati ke son karramawa. Ku saka idanu, ki tabbatar muku, ina tabbatar muku zai zo, domin kar ku manta ba ta taɓa yadda Baba ya yi fushi ba." Wannan kenan. Yana ofis ne suke waya da Momi, tana masa sannu da zuwa. Ta furta, "My boy, ka daure ka zo mu je tare. A karon farko ina son na gabatar da kai ga dangi. Wallahi zuwa yanzu su kansu kowa na son ganinka da saninka." Ta yi kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. Na gode sosai. Mu haɗu a na gaba domin mu ji ya ta kasance.